Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, barkamu da arzikin sake saduwa a cikin shirinmu na maraicen Alhamis, kakanin labaran duniya. Tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya ce ya yi da na sanin soke zaɓen 12 ga watan Yunin shekarar 1993 wanda Moshood Abiola ya lashe. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu kwararar 'yan gudun hijira a Burundi fiye da yadda aka taɓa gani a cikin shekaru 25 da suka wuce. Hamas ta miƙa wa mahukuntan Isra'ila garwakin mutane huɗu da ta yi garkuwa da su a Gaza. To ga labaran kamar yadda suke. Gwamnatin Najeriya za ta haramta wa manyan tankokin dakon mai masu ɗaukar lita 60,000 bin hanyoyin ƙasar daga 1 ga watan Maris ɗin wannan shekarar da muke ciki, saboda magance matsalolin haɗurruka da ke faruwa a ƙasar waɗanda ke laƙume rayuka da tarin dukiyoyin jama'a. Alhaji Muhammad Tanko shugaba ne na ƙungiyar matuƙa tankoki ta Naton reshen jihar Plateau a Najeriya, kuma ya mana ƙarin.
Saboda mu ma gaskiya transporter namu muna gaya musu abin gaskiya bai dace ba. Ko da yake ko da ya dace mutum ya dubi hanya. Abin da ya sa kaga akwai abin da yake faruwa wanda watan ita tankers wato muna samu ne daga odan da ake yi yanzu, wani he ba da oda wanda har yana 1000 liters. To amma yanzu gaskiya national president ya yi magana a kan gaskiya fi sabilillahi ba mu da hanya, kuma hatsarurruka ya yi yawa. Muka duba ya kamata a duba yanzu misali direban da yake tuka 45,000 liters, in ka ɗauki mota ka bashi na 60,000 ya zama kamar ɗan koyo, tafiyan zai zama daban. To gaskiya national president ya ma yi avoiding yanzu daga ƙarshen wannan wata na biyu zuwa watan uku, watan huɗu, insha Allah kamar daga NNPC za a dakata da ɗaukan 60,000, about 50, 65, 70, dan muna da shi har 80 har 90 ma gaskiya muna da shi. To amma yanzu gaskiya national president ya hana, ya ce za a dakatar, ya ki kirawo duka abin nan namu da ke kamar Port Harcourt, Calabar, Warri, Lagos, duk an gaya ma mutanen mu da suke wurin gaskiya a dakatar da lodin 60,000 liters.
Alhaji Muhammad Tankon kenan. Tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Ibrahim Babangida ya bayyana da na sanin soke zaɓen shugaban ƙasa 12 ga watan Yulin shekarar 1993, yana mai bayyana fatan yin abin da ya dace idan da zai samu wata dama. Babangida ya bayyana haka ne a yayin ƙaddamar da littafin tarihinsa da ya wallafa a birnin Abuja a yau Alhamis. Da yake jawabi bayan taron, tsohon mataimakin shugaban Najeriya Yemi Osinbajo, wanda ya yi bitar littafin, ya ce Babangida ya ɗauki alhakin soke zaɓen da Moshood Abiola na jam'iyyar SDP a lokacin ya lashe. Amurka ta musanta zargin da ke bayyana ta a matsayin mai ɗaukar nauyin ayyukan ta'addancin ƙungiyar Boko Haram a Najeriya. Ƙungiyar da ta shafe tsawon shekaru tana ƙaddamar da jerin hare-hare tare da kashe dubban ɗaruruwan mutane da suka ƙunshi fararen hula da ɗimbin jami'an tsaro, baya ga tagayyar miliyoyin jama'a a ƙasar ta yammacin nahiyar Afirka. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Jakadan Amurka a Najeriya Richard M. Mills Jr. da ke kawar da wannan zargi gaban manema labarai jim kaɗan bayan ganawar sirri da gwamnonin Najeriya 36 ya ce Amurka ba ta da hannu a ƙungiyar Boko Haram. Tun farko ɗan majalisar Amurka na jam'iyyar Republican da ke wakiltar Pennsylvania Scott Perry ne ya yi ikirarin cewa hukumar raya ƙasashe ta Amurka USAID ce ke ɗaukar nauyin ƙungiyoyin ta'addanci a ƙasashe ciki har da Boko Haram ta Najeriya. A ƙoƙarinsa na kare manufar shugaba Donald Trump game da rushe hukumar USAID, Scott ya ce kaso mai yawa na kuɗaɗen da ake tattarawa da sunan tallafi suna karewa ne a hannun 'yan ta'adda irin ISIS da Al-Qaida sai kuma Boko Haram kana ISIS Khorasan. A cewar Mills Jr., babu wata hujja da ke nuna Amurka na goyon bayan ta'addanci a Najeriya. Asali ma akwai tarin hujjojin da ke tabbatar da yadda take taimakawa ƙasar wajen magance matsalolin da suka dabaibaye ta.
Ƙungiyar da ke sanya ido a game da batun kare haƙƙin ɗan adam a duniya ta buƙaci gwamnatocin sojin Mali, Nijar da Burkina Faso da Chadi da su daina daƙile masu fafutukar kare haƙƙi a ƙasashensu. Tana mai yin tir da yadda suke tsare irin waɗannan mutane tare da azabtar da su ba ƙaƙƙautawa. Ƙungiyar Observatory for the Protection of Human Rights Defenders ta yi nuni da yadda matsalar daƙile masu fafutuka ke hauhawa a ƙasashen tun daga shekarar 2020. Daga Mali, wani mai sharhi da ya buƙaci a sake sunansa ya mana tsokaci.
Lalle ko nan Mali wannan abu akwai shi, ba kowa ba ke iya ba da ra'ayin shi bisa abubuwan da ke gudana ba cikin.
Ya yi tsoron ai mashi wani hukunci ba. Amma nan dai Mali akwai 'yan siyasa, manyan 'yan siyasa wanda ko sun ba da ra'ayinsu komai ba a yi masu. Ba su shakkun komai, suna ganin abin da suke so. Amma ɗaya ɗaya, ba kowa ba.
Kamfanin haƙar zinari na ƙasar Canada wato Barrick Gold ya cimma wata sabuwar yarjejeniya da gwamnatin Mali, lamarin da ake ganin zai kawo ƙarshen takaddama da aka shafe kusan shekaru 2 ana yi, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito. A cikin yarjejeniyar, kamfanin zai biya Mali dala miliyan 438 don ta saki ma'aikatanta take tsare da su da kuma gwalagwalanta da ta ƙwace. Kana ta ba ta damar ci gaba da haƙar zinari a mahakar Loulo-Gounkoto. Majiyoyi sun ce nan ba da jimawa ba gwamnatin Mali za ta sanar da yarjejeniyar wadda ta samu sa hannun kamfanin. A jiya Laraba aka kammala batun taron ƙasar, watan babban taron ƙasa da gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta shirya, inda mahalarta taron suka ba da shawarwari da dama don kan turbar da ƙasar za ta ɗauka, musamman ma a siyasance. Mustapha Adam mai lakabin Obama na ɗaya daga cikin mahalarta taron, ya kuma bayyana abubuwan da suka ja hankali a yayin zaman.
An ce duka parti politik na Nijar nan kwata-kwata a rihe su. An ɗauki ƙudurin cewa duk wanda aka san akwai wani lalan aiki da suka yi na cin kuɗin ƙasa, wannan su ma an ce a sa shari'a ta gaggawa na kowane wanda ya yi wannan lalan aikin ya biya abin da ya shafka. Bayan shi an ɗauki alal misali ƙudurin constitution wanda za a yi a gaba. An ce kamar a ɗauke ta wanda za a ba shugaban ƙasa ƙarfi.
To madalla. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu kwararar 'yan gudun hijira a Burundi daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo fiye da yadda aka samu a watan shekaru 25 da suka gabata. Hawa Aliyu na ɗauke da rahoto a kai.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna fargaba bayan 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda a gabashin Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo sun kama ikon manyan garuruwan ƙasar da suka hada da Goma da Bukavu. Babban birnin Bukavu mai kimanin mutane miliyan 1 da ke iyaka da Rwanda a tafiyar kilomita 50 zuwa Burundi na da mafi yawancin 'yan gudun hijira tun farkon shekarar 2000, kamar yadda wakiliyar hukumar 'yan gudun hijira ta Burundi Bridget Mukanga Eno ta sanar. Bugu da ƙari, a hira da manema labarai a Bujumbura, uwar gidan ta ce a 'yan kwanaki zuwa satin da ya gabata sun karɓi dubban 'yan gudun hijira kimanin 30,000, yayin da wasu ke ci gaba da kwararowa. A wani ɓangare, mai magana da yawun sojin ƙasar na fargabar kar wannan rikici ya rikide zuwa makamancin yaƙin da ya faru a Congo a shekarar 1998 zuwa 2003 da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama da jefa dubbai cikin mawuyacin hali.
A yau Alhamis Faransa ta miƙa wa Ivory Coast sansanin sojin ta ɗaya tilo da ke ƙasar. Lamarin da ke kawo ƙarshen kasancewar Faransa na gwamman shekaru a ƙasar da ke yammacin nahiyar Afirka. Ministocin tsaron ƙasashen biyu sun rattaba hannu a takaddun da ke tabbatar da miƙa sansanin, jim kaɗan bayan da aka ɗaga tutar Ivory Coast a filin rawar soja na sansanin. Ko da yake mika wannan sansani na zuwa ne a lokacin da dangantaka ta yi tsami tsakanin Faransa da ƙasashen da tawa mulkin mallaka. Ivory Coast da Faransa sun jaddada cewa hulɗa tsakanin su na nan daram. To a karan farko cikin shekaru 103, hukumar da ke kula da kayayyakin tarihi a Masar ta sanar da gano kabarin ɗaya daga cikin sarakunan tsohuwar daular ƙasar da ta ƙunshi fir'aunonin da suka shimfiɗa mulki shekaru aru-aru da suka gabata. Ga rahoton Nura Ado Suleiman akai.
Gano daɗaɗɗiyar kushewar marigayi Sarki Thutmose na biyu da aka yi ita ce nasara ta farko da masu binciken kayayyakin tarihi suka samu tun shekarar 1922, lokacin da suka gano kabarin Sarki Tutankhamun, wanda ya rayu shekaru fiye da 1300 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Bincike ya nuna cewar Sarki Thutmose na biyu ya rayu ne shekaru kusan 3,500 da suka gabata, inda ya mulki daular Masar ta 18. Haɗin gwiwar ƙwararru daga Birtaniya da Masar ne suka yi aikin haƙo kabarin Thutmose a wani yanki da ke kudancin Masar, wanda majiyoyin tarihi suka rinjayar da cewa shekaru 13 kacal kawai ya shafe bisa karagar mulki.
Tun shekarar 2022 aka fara ƙoƙarin gano kabarin sarkin mai daɗaɗɗen tarihi, wanda masu bincike suka ce an gaza samun cikakkun bayanai a kansa ne saboda gawurtar daulolin da mahaifinsa Thutmose na farko ya mulka da ta ɗansa Thutmose na uku da ƙanwarsa da kuma wadda matarsa Hatshepsut ta mulka, waɗanda suka kusan shafe nasa tarihin.
To a kai da Nura Ado Suleiman. Ƙungiyar Hamas ta miƙa wa gawarwakin mutanen Isra'ila huɗu da suka mutu a hannunta, ciki har da ƙananan ko kuma ƙananan yara biyu, watan Kfir Bibas da ɗan uwansa Ariel mai shekaru 4, bayan da ta yi garkuwa da su a lokacin harin da ta kai cikin ƙasar a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023. Hamis Sale na ɗauke da rahoto a kai.
Tun a watan Nuwamban shekarar 2023 ne dai Hamas ta sanar da mutuwar yaran da mahaifiyarsu a wani hari da sojojin Isra'ila suka kai inda ake tsare da su, sai dai hukumomin Isra'ila ba su tabbatar da mutuwar tasu ba. Wannan ne dai karo na farko da aka mika gawawwaki a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta da musayar fursunoni da aka kulla tsakanin ɓangarorin biyu, duk da cewa Isra'ila ta ce za ta tabbatar da sunayen mutanen idan har aka kammala binciken ƙwayoyin halittar su. Bayan mika gawawwakin da Hamas ta yi a yau Alhamis, a ranar Asabar ne kuma ake sa ran za ta sako mutanen Isra'ila shida da ke tsare a hannunta, inda ake sa ran ita kuma Isra'ilan ta sako ɗaruruwan Falasɗinawa, mafi yawa mata da ƙananan yaran da take tsare da su. A ƙarƙashin zango na farko na yarjejeniyar tsagaita wuta da ɓangarorin biyu suka cimma, Hamas za ta sako mutanen Isra'ila 33 da ke hannunta, sannan ita kuma ta sako Falasɗinawa kusan 2,000. Tuni dai aka fara tattaunawa don cimma zango na biyu na yarjejeniyar tsagaita wutan, inda ake sa ran Hamas za ta sako mutanen Isra'ila 60, sannan ita kuma ta janye sojojinta baki ɗaya daga yankin Gaza don kawo ƙarshen rikicin.
Amurka ta sanya wasu jerin ƙungiyoyi da ke ta'ammali ko kuma safarar muggan ƙwayoyi a cikin masu watan a cikin ƙungiyoyin ta'addanci na duniya, a daidai lokacin da shugaba Donald Trump ke ƙara ƙaimi wajen tabbatar da cewa an kawo ƙarshen matsalolin da wasu 'yan daba ke haddasawa a Amurka. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Sanarwar da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya fitar ta ce ƙungiyoyin na da haɗarin gaske ga tsaron Amurka da manufofin ƙetare da kuma muradun tattalin arziki. Trump dai ya buƙaci hukumomin da abin ya shafa da su ayyana gungun masu aikata laifukan da kuma manyan ƙungiyoyin da ke safarar miyagun ƙwayoyi a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci na duniya. A farkon makon nan ne hukumar leƙen asirin Amurka ta CIA ta aike da wasu jirage marasa matuƙa zuwa Mexico domin gudanar da bincike. Har ma gwamnatin Mexico ta fitar da sanarwar cewa shawagin jiragen wani ɓangare ne na haɗin gwiwa da Amurkan waɗanda ke aikin sintiri bisa sahalewar doka. A lokacin wa'adinsa na farko, Mr. Trump ya so yanke shawarar ayyana ta'addanci kan wasu 'yan kasuwa, amma a ƙarshe ya kawar da matakin lokacin da wasu manyan jami'an Amurka suka bayyana rashin jin daɗin su yayin da suke ganin matakin na iya lalata dangantaka tsakanin ƙasar da Mexico. Wani abin damuwar da ake gani dai shine hakan zai iya sauƙaƙawa shige da ficen baƙin haure, musamman samun mafakar Amurka da sunan tserewa ayyukan ta'addanci.